Barkanku da zuwa Himma TV. Idan yau ne farkon zuwanku wannan tasha mai albarka, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora.
Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana wata sai ga wata. Mai sauraro, barkamu da sake kasancewa a wannan tasha mai albarka ta Himma TV. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsine wa namiji mai shigar mata, haka zalika ya tsine wa mace mai shigar maza. Ban san menene yake damun wannan yarinyar ba, kullum abin nata ƙara ƙaruwa yake, shigar maza da tallata kai, duk da na san akwai ƙarancin shekaru a tare da ita. Amma yana da kyau ki je ki tambayi labarin waɗanda suka yi fice a ina suke, sun fi ki kyau, sun fi ki fice a duniya, an san su amma yanzu ba labarin su, tarihi ya mance da su, wasu ma suna cikin wani hali, wasu kuma sun bar duniyar ma gaba ɗaya. Ki sani cewa zamanin ki 'yar gajere ce, masu zuga ki za su more ki ne daga baya kuma su yi watsi da ke. A lokacin kuma wasu 'yan mata sabbin jini sun taso su ci gaba da harka da su. Ki bi duniya a hankali, don za a kai ki ne a baro ki, kuma tabbas za ki da dama wacce ba za ta amfane ki ba. Manya-manyan jaruman masana'antar Kannywood sun yi Allah wadai da irin waɗannan ɗabi'u, kuma sun ce insha Allahu za su yi ƙoƙari su dakatar da irin waɗannan abubuwa domin ci gaban masana'antar Kannywood. Saboda waɗannan irin ɗabi'un su ne suke jawowa a cikin al'umma ana cewa 'yan fina-finai suna lalata tarbiyyar 'ya'ya, musamman ma 'ya'ya mata wanda suke tasowa. To mu dai sai mu ce Ubangiji Allah ya shirye mu, ya shirye 'ya'yan Hausawa baki ɗaya, ya shirye kafatanin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya haɗa mu a gidan aljannar Firdaus.